Me zaki ce ko in ce ya zaki ji musamman lokacin da wata ta cika baki ta ce dama ba ta bar gidan mai ita ba gida da mota? Me zaki ce dangane da wato wannan wasa da ya wakana?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Eh to kaddara ce. Ka san ita kaddara musulmi taka ci. In ta ci kafiri ta ɓaci. To ni kuma na yarda da kaddara. Saboda haka ban sa a raina cewa dole dole sai na ma Allah dole sai na ci mota ba. Tunda kafin dai auta na Aisha ya ci mota, dan Aliyu an san da ya ci mota. Ni a arewa ba ni da haushin kowa yanzu. Waye ne dan Aliyu zai buge suna sai ka buge shi kai suna. Tunda mota suka zo nema kuma Allah ya ba su, to alhamdulillah, Ubangiji Allah ya taya su riƙewa kuma Allah ya sa su amfana. Ni ma Allah kuma ya bani nawa rabon.
To amma autan Aisha ai ba a ce neman suna ke saboda ana ganin
A wallahi neman suna yake, ai dan Aliyu kowa san zaki ne. Zaki ne ko dan Aliyu kowa san dan damba ne.
An ce kafin ku shigo an ga kun yi asirce asirce, kun shafa jikin ku da magani sama har ƙasa. Amma Wato kun lafa biya kuɗin sabulu ba.
Allah ya sauke.
Ya aka yi haka?
Ai duk wanda ya ga shigowar ba'are cikin gidan nan da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya shigo. Bai shigo eh?
Jikin sa sanye?
A wallahi babu, duk wanda ya riƙe Allah da manzon shi ai ba sanyi a tattar da shi. Su dai da Allah ya riga ya ba su, mu jarabawa ce. Allah ya ba su, mu alhamdulillah. Ko ba mu yi fushi ba, wata rana Allah zai ba mu, kuma mu mun san Allah ya riga ara mana lokaci mun yi namu. Dan sun ɗauka na wannan lokacin kawai, ai ba fushi tare da musulmi. Kaddara ce.
Sati mai zuwa a haɗa shi da Bahagon Autan Mamman da na Aisha ɗin. Kina da ƙwarin gwiwa cewa a nan za ki iya?
Har yanzu ina tare da Allah. Allah ya ba mai rabo sa'a, ban taɓa cewa wani jarumi na wani gwani na zai ɗauka ba. Na miƙa komai wa Ubangiji na. Shi zai mun komai.
Ba za ku sa magani wannan shekara?
Ba ai ba ma magani. Kalmar nan na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ita kaɗai na riƙe.
Maryam, Santa tawa ta ce ta ga abubuwa da yawa.
Insha Allah. To ai sanata abin da na mata a Kano, wallahi har yanzu bata ka dan wasan da zai mun ba. Kai ma ka sani.
Duk da buge Ramadan da Bagon Zayani yayi
Wa Ramadan kafin a buge Ramadan, Ramadan sai da ya jera mata 'yan dambanta wanda dai ni ido na ya gani na ƙirga 18 a ƙasa. To kaga ko ai Ramadan yayi aiki.
Har yanzu ba ta rama kisan da aka
Ah, in ta rama, kafin ta rama ai an mata. An mata ko ita ta yi kuka, amma ne fa ba wanda ya gane kuka ko na faɗi. Amma ita saboda tsabakin Ramadan ya sa ta kuka yadda ta yi sallah da ranan Allah, tun lokacin sallah bai ba tana kuka. Amma ni ba nan dan da ya sa ni kuka a cikin gidan nan, kuma alfarmun Annabi Muhammad ba zan yi kuka ba.
Ƙarfin zuciya kika bi dare.
Wani ƙarfin zuciya? Kaka manta ina da 'yan wasa a cikin gidan nan. Ina da jarumai kuma a arewa ai sarki bai karewa. Gwani ba a yin guda ɗaya, su suke yin gwani ɗaya kuma su hana shi yawo. Ai gwanin gida ɗaya fami ne.
Ai sai barka da kasancewa da ku.
Barka ka dai.
Ya dambe ta wakana kuma kafin a dambe mun da gurma suke ta cika baki. Za a iya ce yanzu ba za a iya ce take dama suka ta albashi kuma kamar za a ce buri ta cika. Me za ka ce wa masoya gurma da ma sauran da gurma da wanda suka kasance a wannan gida?
To alhamdulillah, alhamdulillah. A wannan dabban da ya wakana gaskiya mu babu wani cika baki da muka yi, jamawa ne suka yi cika baki irin su Haruna ɗan ƙasa mai gwari, irin Muhammadu Gambo na yan kuzo, irin Maryam Gimbiya ta Abuja, su ne suka yi ta kai da kawo. Kai ƙarshe ma Abubakar ina sanar da kai Haruna ɗan ƙasa mai gwari cewa yadda walƙiya take zuwa ta wuce haka ɗan Ali zai yi ma autan na Aisha. Allah da iko ne. Sai gashi na Aisha ya samu bakin ɗan Ali ya yi tarafka sai da ɗan Ali ya faɗi. Kai da ƙarshe ma ina kusa da wurin da na ji ɗan Ali ya haɗe sai hankali ma ya tashi. Kai da ƙarshe ma na azabin fulawa ne aka soke ashe wai mutum ya faɗi.
Amma an ce wai tsafe-tsafe ne kuka yi wanda suka wuce ka'ida, ba wai ba ku dogara da Allah ba ne, gaskiyar lamarin?
To ya danganta da wanda ya faɗa ko kuma abin da ya fahimta. Shi kurɗaba da risala ya shiga da ita ce. Ko islamiyya muka iske da Ali muka buge shi. A can baya muna ɗan Ali bakin islamiyya muka same shi muka buge shi. A can ba kuma wani ko a masallaci muka buge shi.
Kenan magana da faɗa gaskiya kai da zargin da ake muku kenan.
Kaman zargi. Dan bakan kowa ya sani da ƙarfi da nema ake, shi ma ɗan Alin da ƙarfi da nema yayi. Ko da ɗan Ali ya shigo gidan dambe tun daga kansa garin magani ne haka kamarsa. Duk wanda ya shiga gidan damben ya ga haka.
Wannan kariya ce yasa saboda abin ya san halin ku.
Ah, to mu ma kariya muka sa saboda misali shi.
Ke za ka ce wa masoya gurma da saboda sati mai zuwa akwai wato Bagon Alkawoje da Rabi Bagon Ebola?
Alhamdulillah, abin da zai ce masa gurma ɗaya da suka saba su yi tururuwa, su yi azama, su yi da fifi zuwa Maraban Nyanya domin kallo da ido na wannan damban da za a buga. Kuma shi Rabi Bagon Ebola.
Ga Bahagon Alikawaji hanya ce. Ai shi Bahagon Alikawaji
Ta hanya bayan sun ce kowa ya ce kisa ɗaya ne tsakanin.
A'a, ko to inda ya bugi Rabi Bahagon Ebola ya faɗi, har yanzu Bahagon Alikawaji bai manta da wurin ba. Kuma ko yanzu ya samu ya nure na walwa. Ai hanya ce.
Mun gode.